Idan kai ƙarfin imaninka bai kai ka iya kaskantar da malamin ɗan bid'a ba, to kai shiru a kansa, ba yabo ba fallasa, ba ruwanka da shi, ka karantar da sunna kawai. Li'anna Allah ahanahum, saboda Allah ya riga ya wulaƙanta su tunda suka zama yan bid'a. Wa haza aidan min alwala'i wal bara. Ya kamata ka sani wannan yana cikin alwala wal bara. Saboda haka ba a yaba wa ɗan bid'a. Malami ɗan bid'a ba a yaba masa. Dukkanin malamai waɗanda suka samu kansu da zamiya wajen yaba wa 'yan bid'a, malaman 'yan bid'a masu batar da mutane, to ya kamata ku yi ƙoƙari ku gyara. Ba a yaban malami ɗan bid'a a majalisin ka na Ahlus sunna. Kana matsayin malami Ahlus sunna matashi mai karantarwa, idan malamin bid'a ya maka wani abu na 'yan uwantaka a tsakaninku, to ka kare tsakanin kai da shi. Amma kar ka zo ka yaba masa a mimbarinka, kar ka zo ka karrama shi a mimbarinka, kada sautinka kana karantarwa ya tafi akan yaba masa, ko bayan shekara nawa ne wannan sautin zai dawo. Saboda haka idan ba za ka iya kaskantar da shi ba, to kar ka yabe shi kuma kar ka fallashe shi. Amma dole ne ka karantar a gane cewa abin da ke kai bid'a ne, wannan shine. Amma cikin imaninka a matsayinka na Ahlus sunna, tabbataccen Ahlus sunna, shine dan bid'a tsakaninka kai da shi kaskantarwa ne, tsakaninka kai da shi matukan na batar da mutane, ka kaskantar da abin da yake karantarwa da shi kansa. Wannan shine karantarwar sunna. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Saboda haka malaman suke cewa nukuta na ƙarshe da Imam al-Barbahari ya kawo, yace fala takun sahiba bid'atin fillahi abada, kada ka zamo abokin dan bid'a har abada. Yace alayka mujanabatil bid'i, inji Sheikh Muhammad bin Salih al-Fawzan al-Fawzan, yace dole ne ka nisanci dan bid'a, wala tatasahal fiha abadan, kada ka taba rangwame, kada ka taba sassauci akan dan bid'a, min ajli an tuhafiza ala dinika, saboda ka kiyaye addininka, wa ala sunnati nabiyyika, kuma ka kiyaye sunnan annabinka. Da haka lokacin da kake karantar da sunna kake yaba wa malami dan bid'a, kaman kana rusa sunnan ka ne. Wannan shine abin da ya kamata malamai da ɗalibai masu tasowa su san menene aqidan Ahlus sunna, su san menene aqidan Ahlus sunna, su gane. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan ita ce aqidar mu, aqidar magabatan mu. Wannan rayuwar da kuma wannan karantarwan akanta Imamu Malik ya rayu, akanta Imamu Abu Hanifa ya rayu, akanta Imamu Ahmad bin Hanbal ya rayu, akanta Imamu Shafi'i ya rayu, wanda dukkaninsu kowa mun karanta littattafansa, mun karanta maganganunsa kai a cikin wannan jaula da muka yi na zama na ɗaya, zama na biyu, zama na uku. Imam al-Barbahari akan wannan ya rayu, Ibn Qudama al-Maqdisi akan sa ya rayu, Fudail ibn Iyad ya fahimci wannan. Kazalika kuma wato ainihin Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya fahimci wannan, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya fahimci wannan, Ibn al-Juzi ya fahimci wannan. Kazalika sauran malamai irin su Imam Zahabi sun fahimci wannan karatun. Magabatanmu na ƙwarai irin su Muhammad bin Abdul Wahhab sun fahimci wannan. Ka sako kasa, Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin ya fahimci wannan, mun karanta. Sheikh bin Baz ya fahimci wannan, mun karanta. Sheikh Ali Sheikh ya fahimci wannan, mun karanta. Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya fahimci wannan. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan ya fahimci wannan. Malamai da yawa irin su Imam Ruhaili, Rabi'in Al-Madkhali, Imam Al-Mu'ayqili da Muzammil Al-Fuqairi, malamai da duniya take jin su a yanzu, Sheikh Muhammad Hassan da sauransu, dukkaninsu akwai muhadara da ya na ƙarƙashin rahama da yake yin muhadara akan wujub hijran ahlil bid'i, wajibi a cikin aqidan mu kauracewa yan bid'a. Babu shakka ya ƴan uwa, wannan ita ce aqidar da muka rayu akai. Wayannan maganganu da dukkanin karatu da jaula da muka yi, mun yi su ne wa ma tawfiki illa billah, mun yi ne domin wayar da kan al'umma su fahimci menene matsayar aqidar mu dangane da wanda yake batar da mutane a matsayinsa na dan bid'a. Babu shakka ya ƴan uwa, gaskiya fa sunanta gaskiya ne. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Musulunci yana gaya mana, Alqur'ani mai girma ya saukar, Allah madaukakin sarki kai ya saukar a cikin Alqur'ani mai girma da ke faɗa, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kawunansu, yan bid'a, kafirai duk suna ciki. Fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku. Saboda haka akwai bambanci tsakanin malami mai karantarwa wanda yake da mimbari, Allah ya masa baiwa da haddan Alqur'ani mai girma da haddan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake karantar da sunna kuma yake da mimbari.
Hasali ma ya zamo wakili na sunna a wani garin na daban, ko kuma yake matsayin matasa suke kallon sa matsayin jagora wanda yake jagora cikin jagorori na sunna. A gan shi tare da ɗan bid'a wanda yake jagora ne cikin jagororin matasan bid'a masu rusa sunna a wata jiha daga cikin jihohi. Babu shakka wannan abun kunya ne, abun tashin hankali ne, kuma abu ne wanda yake ishara wajen rushe sunna. Wannan shine abin da muke so malamanmu su gane domin su gyara a gaba. Ba wata alaka tsakanin malamin Ahlus sunna da kuma malami ɗan bid'a wacce ta wuce daga nesa ka masa sallama, iyakanta kenan. Cikin malamanmu ma akwai wanda yake da fahimtar sallama ma bai halatta kai ba. To kaga tunda wannan ga matsayar mu, wannan matsayar kamar yadda muka faɗa Muhammad bin Abdul Wahhab ya fahimce ta, to haka kuma magabatan mu na baya baya Sheikh Abba Aji ya fahimci wannan, Sheikh Mahmud Gumi ya fahimci wannan, Sheikh Ahmad Bamba ya fahimci wannan a cikin rayuwarsa kuma ya zartar. Kazalika Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya fahimci wannan kuma ya zartar. Kazalika Sheikh Albani Zaria ya fahimci wannan kuma ya zartar. Wayanda suke raye sun yi karatu da yawa. Ga Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan a wannan ƙasa tamu ya karantar da wannan littafi kuma ya yi ishara akan mu'amalar ɗan bid'a bai halatta ba. Clip ɗin yana nan yana yawo, jama'a suna saurara. Dukka wannan sai yau wasu su bayyana su rusa wannan, yayin da muke so a ɗauru akan karantar da sunna, a daina mu'amala da 'yan bid'an da ake ganin suna batar da mutane. Dan yayin da kake mu'amala tare da su, to isharar da kake shine wa'azi da muke da karantar da muke dukkaninsa kusan bai da amfani. To dama ana wa'azin saboda me? Saboda su bar abin da suke yi ne, a fahimci abin da suke barna ne. To kuma ka koma ka zo kuma kana mu'amala da su, kai da kake irin wannan wa'azin, ya gwada cewa mene me amfanin wa'azi? Bai da amfani kenan. Ya zama duk abin da ake kusan ka rusa shi. Saboda me? Saboda mene? An ganka tare da su, tafiyar iri ɗaya ne kawai, kana gwada wa duniya kamar fahimta ce ko ta sha bamban. Su ma akan sunna suke sun fahimci wani ɓangare ne, kai ma kuma akan sunna kake ka fahimci wani ɓangare, kamar haka ne kake nufi. To saboda haka babu shakka fa maza ba'da al-haqi illa dalal, babu fa abin da zai biyo bayan kin gaskiya sai dai bata. Wallahi summa tallahi ba wani malami a ƙasan nan wanda ba ma ganin mutuncinsa kuma ba ma mutunta shi. Kowa muna mutunta shi, amma abin da ba za mu iya haƙuri a kai ba, zuciyarmu idan ta gani take iya girgiza, shine a yayin da mutum ya taso zai yi faɗa da wata aƙida ko kuma wata usul daga cikin usul na Ahlus sunnati wal jama'a, ta ɗariƙun gairu mubashir, ta ɗariƙun mubashir ko kuma ta ɗariƙ gairu mubashir, ta hanya wanda mutane za su iya ganewa direct ko kuma indirect. Saboda ka san malamanmu suna da matuƙar wayo, suna da amfani da al'amura, akwai direct akwai indirect. Shi yasa wani lokaci idan ka ga mun yi zafi, to mu muka san menene abubuwan da muka ji, mu muka san me muka gani, kuma muka san wasu take-take aka bi kafin a kai ma wajen. Kai kawai ka zo ne kawai ka riski abun a sama. Saboda haka ka dinga faɗan abin da ka san shi, ka kuma tsaya a matsayin da ya kamata ka tsaya. Saboda haka ya ƴan uwa, at-ta'amul ma'al mubtadi la yajuz fi aqidati ahli sunnati wal jama'a. Ta'amul ma'al mubtadi fa yajibu hijran ahli al-bid'ah. Dole ne mutum ya kaurace wa dan bid'a, wajibi ne wannan. Runguman dan bid'a kuma munafurci ne, inji Fudail ibn Iyad. Yaba ma dan bid'a, yabansa a mimbarinka munafurci ne, rusa addini ne, rungumansa rusa addini ne addinin musulunci. Saboda haka wannan ita ce saƙon, wannan ita ce saƙon. Kuma muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama wa malamanmu su gyara. Kamar yadda na faɗa a baya, malami ba baya kuskure ba ne, iyaka kawai idan shedan ya cin masa to yakan yi ƙoƙari ya gyara abin da ya shafi wato ainihin kuskuren da yi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba ya ku mu'minai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rabutar da ku. Wannan baya gwada cewa dan an ga malami yayi kuskure ya ɗauki hoto da ɗan bid'a, baya gwada ya bar sunna, baya gwada kuma ya koma kafiri, baya gwada kuma ya zamo ɗan bid'a, baya gwada kuma ya koma dariƙa. A'a, iyaka kawai saƙon shine yayi kuskure ya gyara kuskurensa saboda gaba. Yayi kuskure ya gyara kuskurensa saboda gaba. Idan zai mu'amala da ɗan bid'a, ɗan uwansa ne, ba lalle sai sun ɗauki hoto ba. Idan zai mu'amala da ɗan bid'a, ɗan uwansa ne, ba dole sai yayi bidiyonsa ba, ya ɗauke shi ba an yaɗa ba. A'a, Ya gaya masa cewa ni malami ne mai karantarwa, babu yadda za a yi a gani tare da kai. Saboda haka ka tsaya a matsayinka. Sunna sunanta sunna. Idan kana buƙatan a ɗauki hotonmu a yaɗa a duniya, to ka shigo cikin sunna, ka zama Ahlus sunna. Daga nan sai mu ci gaba da mu'amala, wannan mu'amala ta ƴan uwantaka kuma wannan shi daban. Amma magana na a ganmu ba kowa zai iya gane kai ɗan uwana ba ne. Saboda haka ba shi halatta in sanya shubha wa Ahlus sunna waɗanda suke wato ainihin ƙoƙarin riko da sunna, in sa musu shubha akan wasu al'amura. Wannan shine saƙon, kuma maganan kenan. Mun yi wannan karatun domin gyara. Duk wanda ya ɗauka akan an ci mutuncinsa ko kuma an zage shi ko an ci zarafinsa, to babu shakka ya yi wa fahimtan abin a baibai. Abin da saƙon da yake ciki shine kurakurai ne na a gyara su. Idan ka lura, duk abubuwan da muke karantawa littafi muka karanta. Da haka nake son da Allah duk wanda zai warware abin da nan faɗa a cikin at-ta'amul ma'al mubtadi, tun daga karatun farko zuwa karatu na biyu zuwa karatu na uku, din za ka warware, ka fito ka zo ka warware da ilimi. Ba na son hayaniya, ba na son hayaniya, ba na son magana ta jahilci, ba dan iya ɗaukan zagi da cin mutunci mara amfani ba. A nan kana faɗan tiketin da ka fito ne inda kake. Abin da muke buƙata shine mene? Ɗauko ka karanta. Littafi ne, saka ka karanta. Dukkan littattafai muka karanta, kai ma yi ƙoƙari ka saka karanta. Maganan da Umar ke yi, lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni, ni ba wawa ba ne, wawa baya wautar da hankalin kaina. Saboda haka abin da muke da buƙata shine kai ma ku fito ka karanta littafin. Fito ka karanta littafin da ya halatta maka ka ɗauki hoto da ɗan bid'a. Fito ka karanta littafin da ya halatta maka ka je ka ci abinci da ɗan bid'a. Fito ka karanta littafin da ya halatta maka cikin magabatanmu ya halatta kai mu'amala da su, ku yi exchanging ɗin namba, ku ci gaba da mu'amala, ku dinga haɗuwa, ku yi shewa, ku yi dariya. Ka fito ka gaya mana inda malanta ta zamo nishaɗi da da ku zauna kuna yawo a cikin motoci, kuna ɗauka kuna yaɗa wa duniya da sunan dariya da nishaɗi kawai, kun mai da malanta ta zamo harkar nishaɗi. Ka fito ka gwada mana inda wannan ya tabbata harka ce ta malanta. Adabul alim da akhlaqul alim ya kamata mu je mu karanta su domin ya amfane mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji da dai musu amfani. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakuran mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji da dai musu amfani. Wa ma tawfiqi illa billah, ilaihi ad'u wa ilaihi anabu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم هدنا فيمن هديت وآفنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا شر ما قضيت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي يسر ولا تعسر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, ina ba da haƙuri wa ‘yan uwa masu bin karatu na Sharhul Lum'atul I'tiqad wanda muke a ranar Talata zaka bayan sallan asuba immediately. A cikin ikon Allah yau ba mu samu daman gabatar da karatun ba saboda alhamdulillah Allah ya mana ni'ima da samun ruwan sama a yau da asubahi. Ba mu samu daman gabatar da karatu ba. Insha Allah ta'ala a sati na gaba insha Allah ta'ala karatun zai zo kamar yadda aka saba a cikin littafin Sharhul Lum'atul I'tiqad. Da mu shiga kan tarjama ne na Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu an insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. As-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa as-sunnah.